Kamar yadda Allah ya ce ki tashi ki sallar asuba, kina cikin magagin bacci, bacci bai ishe ki ba, amma ba yadda kika iya, haka zaki tashi. To haka biyayyan miji yake, ba bambanci. Wanda ya ce ki sallar asuban shi ya ce ki kaza, kai ma wanda ya ce kai sallar asuba shi ya ce ka kyautata mata. Mun fahimta? So in muka fahimci wannan, za mu gane a cikin rayuwar aure babu cewa na ji kunya, na yi winning, ni ne a duk babu wannan. In ka ji ana wannan lissafe-lissafen a rayuwar aure, ba inda auren zai je. Ai na ƙi ba shi haƙuri sai da ya zo ya rinsuna a gabana ya nuna ya yi min ba daidai ba. Ha ba, ba language in ma'aurata masoya juna ba ke. Ba haka ake yi ba. So ya za a yi a magance irin wannan barakar? A ɗauki rayuwar auren a matsayin ibada. Idan miji ya ce kaza, kar ki ɗauka wai yanzu dan shi ne ko kaza, a'a, dan mahaliccinsa a matakin farko, sannan din ki faranta masa. In kika yi wannan, sai a baki ladan biyayya, saboda kina yi ne dan wanda ya halicce ki ya halicce shi. To daga lokacin da ma'aurata suka fahimci wannan, sai albarkar aure ta fara bayyana a cikin rayuwarsu, min haythu la yashurun, ta inda ba sa tunani, ta inda ba sa tunani, sai albarkar aure ta fara bayyana. Idan ko aka yi sakaci da wannan gabar, za a yi tuya a manta da albasa. Duk tuyan da bai ji albasa ba kuma ba za a ji kanshi ba. Duk inda babu kanshi, kai ka san babu daɗi. Ko a girki a gama ka ji baka ji kanshi ba, ai kai ka san abincin ba a ɗaura murhu ba, ko ba haka ba? Za ki zama mace ta kirki, macen arziki, idan kika bi waɗannan hanyoyin. Hanya ta farko ita ce ki yadda da cewa, ko kuma ya za a yi ki bayyana ma mijinki tsarkin zuciyarki da kyan zuciyarki. Wannan maganar magana ce mai zurfin gaske, tafi tana da tasiri fiye da yadda muke tunani. Eh, ɗan adam Allah ya masa siffa mai kyau, namiji yana son mace, mace tana son namiji, amma ya za a yi ki manta da kyanki na zahiri, ki manta da wata baiwar da Allah ya miki? Mijinki bai isa ya hango abin da zuciyarki take ɗauke da shi ba. To ya za a yi ki sanya wani microscope da zai ya taimaki miji ya hango tsarkin zuciyarki? Duk lokacin da mace ta siffanta da wannan siffar, to wata hanya ce da za ta sargafo ƙwaƙwalwa da tunanin mijinta. Saboda ita zuciyar nan, ana yin lokacin da babu zuciya sai ran da babu rai. Ashe idan kika iya mallakar wannan maharar ko wannan skill ɗin, to ashe alaƙar da kyautatuwarta har abada kenan. Kamar yadda zuciya har abada, har sai an bar duniya. Saboda haka dole ne in dai kina so ki mallaki zuciyar miji, ki masa tasiri a rayuwa, to bayyana tsarkin zuciyanki. Ya kasance kyan zuciyanki ya fi hangowa kafin kyan zahiri. Wallahi al'azim, dukkan mutum, dukkan siffarsa, dukkan mace, akwai wasu munanan ɗabi'un da in ta siffanta da shi, mutum zai kalli kyan amma ba zai ga kyan ba. Mun fahimta? Zai gani, zai ce gashi, amma zai ga baya gani kuma. To me amfanin shi? Kaga bai yi amfani. In zuciya babu munafunci, babu datti, babu kaza, to sai kaga komai wanda yake tare da kai shi ma ya zama mai kyau. Hakanan kuma za a riƙa hango ka da wani kyau na musamman da a wani yanayi mai ban sha'awa. Kila wata ta yi tambaya ta ce, to ta yaya zan bayyana kyan zuciyata? Kyan zuciya yana bayyana ne tunda bayan da za a yi miji ya hango zuciya, amma akwai wakilai da ambasadoji na zuciya. Su waye ambassadors masu portfolio na Aikin isar da saƙon zuci shine abubuwa guda biyu zuwa uku. Abu na farko, babu ambasada na farko na zuciya kamar harshe. Harshe shine ambasadan farko da zuciya take aikowa ya wakilce ta zuwa biranen ƙasashen duniya, zukatan kowa. Harshe. Saboda haka ba yadda za a yi mijinki ya gane tsarkin zuciyanki idan harshenki yana ɗumama yanayi. Mun fahimta? Hanya ta biyu, ido. Ido ambasada ne na zuciya. Mai hikima yana cewa ainaka qad dallata aynayya minka ala ashiya'a laulahuma ma kuntu ajriya. Yake cewa da nazara maka ido sai na ga wani abu, wasu saƙonni daga idanka wanda ba din na yi ƙurin na karanto saƙon da idanka ke ɗauke da shi ba, ba zan kallo allon zuciyarka ba. Saboda haka ido ambasada ne na zuciya. Me nike nufi a nan? Ashe kallon da za ki riƙa ma mijinki zai iya isar masa da saƙon zuci. Mun fahimta? Shin kun zauna kun yi training da exercise na ido da yadda za ku riƙa kallon miji? A ce to ƙwarai da gaske. Bai kamata a ce yadda kike kallon kowa haka idonki zai riƙa ƙuri yana kallon miji ba, haka ake yi ba. To wani saƙo idan zai samu? Wani saƙo zuciyar miji za ta samu? Idan yadda kike kallon Ɗanladi da Tanko da Muhammadu da Ayuba haka zaki hango mai gida misali. Kun san abin dariya da ban mamaki shine saƙonnin da idanu suke ɗauke da shi na zuci. Kun san an yi rubuce-rubuce a kansu, kawai darasi ne mai muhimmanci don ku gane cewa duniyar ilimi ce mai zaman kanta. Ƙwarai, saƙonnin zuci ta ɓangarori da yawa, ta ɓangaren nuna ƙauna da soyayya, ta ɓangaren gano mai laifi. Shi yasa masu tafiya training na ƙasashe akan investigation da mai ai ana musu karatuttuka na musamman akan idan mai laifi da yanda zai riƙa kaɗawa. Sai ka gane kuma me yasa Allah ya ce khashi'atan absaruhum tarhaquhum dhilla a kiyama, yanda idan masu laifi za su riƙa wul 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 wul, saboda zukatan babu tsarki. Shi yasa sai ka gane kuma me yasa Allah ya ce ya'lamu kha'inatal a'yuni wa ma tukhfi sudur. Allah subhanahu wata'ala ya san idanuwa masu yaudara da abin da zuciya ke ɗauke da shi. Akwai connection, ashe akwai connection da alaka tsakanin zuciya da ido kenan. Ambasada na uku ko jakada na uku na zuciya zuwa ga miji shine mene? Wa zai faɗa? Ko wa za ta faɗa? Shine na uku wala bud, ma'ana dole ya zama shine na uku, shine ɗabi'a, hali. Ba yadda za a yi a rasa ukun nan, ko mutum ya dinga ce maka aini wallahi mutumin kirki ne, aini bawan Allah ne, aini kaza, bayan ukun nan sun yi gabas kuma shi ya yi yamma. Duk sanda kake so ka auna nauyin zuciyar mutum ta ɓangaren alaƙarka da shi psychologically, ta ɓangare hanya mai zurfi, to waɗannan abubuwa guda uku suna taimakawa: maganar da yake maka, kallon da yake maka, ɗabi'ar da yake maka. Duk wani bayan ukun nan ɗan rakiya ne, ambassador ne but without portfolio, bai da aikin yi. Amma ambassador da aikin yi, to waɗannan guda ukun nan. Saboda haka yanzu kowace mace da za ta saurari shi, ya nike masa mu'amala. To ta waɗannan hanyoyin guda uku sai tsarkin zuciyanki ya bayyana ga mijinki, sai ki siya tunanin shi, ki siya kwakwalwan shi, sai ya gina wani birni na tausayi da ƙauna a cikin zuciyar shi gare ki. Saboda me? Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya zuciya ta ƙaunaci wanda yake ƙaunar, wanda yake kyautata mata.
To kuma ta yaya za ka kyautata wa mutum a zahiri? Ta waɗannan ɓangarori ne da ɓangarorin da za mu ji a gaba, insha Allah. Daga cikin abin da ke taimakawa mace ta sihirce tunanin miji da ƙwaƙwalwarsa, wanda shi ne ambasada na uku, na huɗu in za mu ƙara na waɗancan abubuwa guda uku da muka ambata, shi yasa na jera su tare, shi ne labarin zuciya a tambayi fuska. Labarin zuciya a tambayi fuska. Zuciya ba ta magana, amma tana amfani da fuska wajen isar da saƙo. Hanya ta huɗu da take zuciya ke amfani da ita wajen isar da saƙo shine murtuke fuska da haɗa hadari da gajimari kamar ruwa zai sauko. Sannan ta wani ɓangare kaga wannan yana wakiltan ɓacin rai, sai kuma murmushi da sakin fuska. Wannan shi kuma ɗan saƙo ne da yake nuna kai bawan Allah kana da matsayi a zuciyata. Da yake a duk duniya ba a yi zuciyar da ta kai ta manzon rahama ba sassalan, shi yasa shi manzala sassalan fuskarsa a cikin murmushi take gaba ɗaya. Kawai kamar a haka take, an gina fuskar ne a murmushi. Saboda me? Saboda tana wakiltar zuciyar da tafi tsarki a bayan ƙasa. Mun fahimta? Saboda haka ba yadda za a yi ki kama zuciyar mijinki bayan fuskanki kullum kamar za a yi ruwan sama, amma kuma ba za a yi ruwan ba. Din inda an yi ruwan da an ji sanyi, to ba hadari ya haɗu a ƙin ruwa. Mun fahimta? So dole sai da murmushi. Shi yasa ina ba mata shawara. In za ban ce fuskar mace ta zama abin nan on a smile abin nan mood gaba ɗaya ko da yaushe ba, inda zai yi da yafi. Amma dai inda za a raba kallon da kike ma mijinki a sa a bashi kashi 100, to ya kasance a samu 95 duka akwai murmushi a ciki. Ba dariya ba, murmushi. Duk murmushi ya fi dariya. Ko ba ku sani ba? Murmushi ya fi dariya. Psychologically, murmushi ya fi dariya. Dalili, dariya an wani abu ne ya shiga cikin zuciya da ƙwaƙwalwa sai ya bata dariya, sai ta yi dariya. Amma murmushi wani abu ne da yake isar da saƙon zuci a kan hankacin na ƙauna da tausayi da abin nan, tare da fesa masa turare da gabatarwa ga wanda yake kallon ka. Murmushi kenan. Shi yasa yake da tasiri. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka kalli dan uwanka kai murmushi, bai ce ka kalle shi kai dariya ba. Amma wani level yafi sama? Ai dariya ta fi sama. To amma bai ce dhahikuka fi wajhika akhika sadaqa ba. Saboda murmushi akwai girmamawa a ciki, dariya kuma za ta iya zama izgilanci ma. Yanzu kai ne kake son mutum, da zaran ka gan shi kawai sai ka barke da dariya. Akwai matsala. Ko ba haka ba? Amma in ka dinga murmushi fa, sai ya karɓi saƙonni na musamman daga zuciyarka. Saboda haka da zarar mijinki ya shigo gida, ya zama na ki isar masa da saƙon zuciyarki ta hanyar murmushi. Ki matsa ma kanki ki yi murmushi. Sannan in na ce ki matsa ma kanki, kar ya zama artificial murmushi. A'a, a yi shi organically, ya zama daga zuciyar yake. Saboda na wanda zai zo ba daga zuci ba yaƙe ne. To kuma me wanda ya san abin da yake yana gane bambanci tsakanin yaƙe da murmushi. Daga cin abin da yake taimakawa wajen mace, ina ƙoƙarin faɗan wasu abubuwa da yake taimakawa shine ki zama ki koyi iya ba da labari. Ki koyi iya ba da labari. Iya ba da labari yana sanya miji ya zama yana da kunnuwan sauraro.
Kamar yadda shi ma miji yana da kyau ya zama yana ba da labari, mai iya ba da labari ne ga mace. Wannan yana ɗeba kewa, yana da kyau. To amma dai tunda iyaye mata ne ke tare da mu, za mu fi fuskantar da maganar zuwa gare su. Ki iya ba da labari. A cikin ilimin psychology, ma'ana ilimin da yake da alaƙa da ɗabi'ar ɗan adam da sanin tunaninsa da rayuwarsa da ginin ƙwaƙwalwarsa, ana kasa mutane zuwa gida huɗu. To akwai gidan da ba mu da lokaci, shi yasa ba zan ambace su ba gaba ɗaya. Akwai gidan da ake kiransu at-tahliliyun. Tahliliyun su ne masu magana in a detailed manner, masu magana da maganar da za a yi ta a minti 1 a gama sai su yi a minti 10, masu faɗaɗa zance. Kashi 99.9.9 da wata taran duk mata ne a wannan babu. Shi yasa kai mai gida, idan ka zo za ka faɗa ma matarka wani abin da ya faru, misali, karka ce kawai ai misali na gan shi na bashi. So ita ba haka take so. A ina ka gan shi, a wani yanayi ka gan shi, me ka bashi, ya kaza. Wannan yana sanya, yana ɗebe mace kewa. To ke ma tun da haka kike so, to ke ma ki yi irin haka. Ya zamana za ki iya, akwai gwanancewa a ba da labari. Sannan kuma duk sanda kika ji wani labari mai daɗi, rubuta ko ki aje domin ki ba mijinki labari sosai. Wasu za su ce, kai malam, me kake faɗa wannan? To in ana son dai, ai an ce ana so a sihirta zuciyar ne. Saboda haka dole ne a yi abin da ba a saba ba domin a samu sabon sakamako. Ko ba haka ba? Haka masu hikima suke cewa, in dai kana son ka samu sabon abu, to ka bi sabuwar hanya. Bai kamata kai ka so ka samu sabon abu ba sannan kuma kullum kai ta yin, kai ta bin tsohuwar hanya ba. Mun fahimta? Ya zama da kina da a notepad ɗinki akwai inda za ki riƙa rubuta labarai da wasu abubuwan ban mamaki da suka faru. Yau na ciro wannan na ba da labari, to sai bayan gobe jibi sai in ɗan ƙara ɗauko wani, sai in ba da labari. Eh, nishaɗi, ya dariya, shikenan. Sai ya riƙa missing ɗin zama da ke, sai ya ji akwai abin nan. Kada ki yadda kuma in shine ya iya zama da ke kaɗai, shi ke kawai kullum ke ce kunnuwa ba baki, ba za ki bayar ba. A'a, ki bayar, ya bayar, abin da ya kamata ki. Kullum in na yi magana akan wannan, ko malamai ma suka yi magana akan wannan babin, ana maganan hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Aisha na Ummu Zar'a. Ku kalli yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Aisha suka ɗauki lokaci wajen tattaunawa akan labarin wasu mata da suka siffanta da wasu siffofi da alaƙarsu da mazajensu. Kowa ya ba da kyakkyawan sauraro, kowa ya iya faɗan labari. Wannan wani ɓangare ne na rayuwar aure. Saboda haka rayuwar aure ba ta takaita akan ayi sallah, ayi abin nan a ci, a'a. Akwai wasu abubuwa wanda su suke riƙe. Yanzu da ake gini, za ka yi gini ba block ba ne kaɗai, block ɗin shi ma da siminti da ruwa, a zo a yi yanda za a yi, a yi tiles. To akwai waɗannan abubuwan da su suke taimakawa wajen kyautata yanayi da alaƙa ta rayuwa. Saboda haka ki zama gwana ta gwanaye wajen iya ba da labari, kuma ba da labari shi ma skill ne. Ki koya, ki iya ba da labari, ki san yadda za a yi ki ba mijinki dariya, ki ba shi labari, ki ba shi kaza. Idan ba a samu wannan ba, to akwai matsala. Abubuwa, abu na gaba shine, tunda mun yi magana akan magana, to bari mu ambaci abin da yake da alaƙa da maganar. Duk lokacin da zaki ma mijinki magana, musamman idan yana da alaƙa da wani observation ko ƙorafi, to ki guji lokaci guda biyu. Ko karki ce dama na ƙosa kaza, wo ina so in faɗa maka kaza. A'a. Me dalili? Gobe jibi da ya fuskanto gida zai fara tunanin akwai wata gobarar magana da za ta tashi. Saboda haka wannan lokacin ba lokacin Ba faɗa ma miji matsalar gida ba ne. Dalili na biyu shine duk inda ya zagaye, ya karaɗe, ya zirga-zirga, shi fa yanzu a tunanin shi, mablaghuhu min al-ilmi wal aql, ƙarshen tunaninsa shine in ya shigo gida yanzu zai huta. Yana zuwa sai aka noshi zuciyan shi, aka noshi zuciyan shi da wani labari mai matsala. So ba haka ake yi ba. Sai in abu emergency ne, wannan daban, kuma rayuwar ba akan emergency take ba, ko ba haka ba? Amma kawai matsala ta yau da kullum, ba wannan lokacin ake faɗanta ba. Lokaci na biyu, ki guji faɗa ma mijinki matsala lokacin da kuka zo yin bacci. Me dalili? Dalili shine yanzu zai kulle kamus ɗin rayuwansa na yinin da wata matsala kenan, ita zai kwana da ita. To yawanci kuma da abin da ka kwana shi yake fara faɗowa a kwakwalwarka da safe, ko ba haka ba? So yanzu kin sa ya rufe jiyan shi da matsala, kuma ya buɗe goban shi da safe da matsala. Wa ya ja? Ke kika ja. So ki guji waɗannan lokuta guda biyu, ba lokacin faɗan matsaloli ga mai gida ba. Abu na gaba shi ma yana da alaƙa da magana, tunda mun shiga layin magana. Mijinki zai iya zama yana da wata matsala ta ɗabi'a. Mutum ne shi, ba mala'ika ba ne. Zai iya zama yana da wata matsala ta addini ko ta ɗabi'a. Ta addini misali, ya zamana, Allah ya kiyaye, yana da bai kula da sallah. Kaga matsala ce ta addini. Ko matsala ta ɗabi'a, yana da saurin fushi, yana da kaza, yana da kaza, ko ƙila shi ma gogon naki bai iya magana ba. Duk akwai waɗannan abubuwan ko? Ko kuma wata ta ce, ana yawan tambaya, malam, mijina, sai ta ce mijina yana zuƙa kara, ko ana yana shan sigari, ya zan yi da shi? Ko wata matsala makamantan irin waɗannan. To mace in ta samu kanta irin wannan matsalar, to wannan yanayin yana daga cikin yanannuka masu muhimmanci wanda ya kamata ta san me za ta riƙa faɗa ga mijinta. Mun faɗa a baya cewa masu ƙoƙarin fisge tunanin mata suna faɗan wasu maganganu na cewa we are here to complete each other, ma'ana mun zo ƙarƙashin rayuwar aure ne domin mu ƙarfafa juna. To mu bari mu kalle shi ta hanya mai kyau. A ƙarƙashin inuwar aure mun haɗu ne domin mu taimaki juna, ƙila ta ɓangaren ilimi, ƙila ta ɓangaren addini, ƙila ta ɓangaren kuɗi, ƙila ta ɓangaren wayewa, ƙila ta duka waɗannan hanyoyi ne da ake taimakon juna. A rayuwar aure ba liman da mamu ba ne kaɗai. Akwai ɓangaren da wani zai zama liman, wannan ya zama mamu, can kuma a ƙara juyawa, sallar ta juya, wannan ya zama mamu, wancan ya zama liman. Amma in a good way, ma'ana ta hanya mai kyau, cikin mutuntawa da martabawa. Babu mamaki ki zama ta ɓangaren ɗabi'u kin fi mijinki kirki, zai yiwu. Babu mamaki ki fi shi addini. To shin kin samu lasisi da satifiket na wululo masa maganganu masu sosa zuciya ne? Fir'auna da kafircinsa da kaza da kaza nashi, sai Allah ya ce ma Annabi Musa da Harun, faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha. In kun isa wajen Fir'auna, kai Musa da Harun, ku faɗa masa tausasa, zaƙaƙa, daɗaɗan maganganu, babu mamaki su sosa zuciyarsa ya imani. Amma Allah ya san Fir'auna ba zai imani ba. To ke yanzu mijinki yana da wasu siffofin da suna da matsala ce a rayuwarku, sai kullum aini yanda kake yi na gaji da shi, ba za ka canza ba, kaza ka wai ce miki ba zai canza ba? Fir'auna ne? Duk lokacin da mutum yake da matsala, in kai mai stamp na cewa ba zai canza ba, ya ce ai ta riga ta ce ba zan canza, bari in ci gaba. San Allah ne, ke ma da ki Allah ya baki shiriya da natsuwa, ba ke kika ba kanki ba. Haka kai ma miji, idan kai ne kake gaba a wannan babin, ba kai ne ka ba kanka ba.
Akwai matan da a tarihi wallahi su suka taimaki mazajensu, mazajen suka zama manyan mutane ta ɓangaren addini, ta ɓangaren rayuwa, ta ɓangaren canjuwa. Ashe za ki iya. Shi yasa nake cewa da yawa daga cikin mata har yanzu ba su san irin fawa na ƙarfin da Allah ya ba su akan namiji ba. Wallahi ba su sani ba. Wanda suka sani kuma in sun sani ba sa amfani da shi. Ai bari in faɗa mana, bayan addini babu wani abin da yake tasiri akan namiji kamar mace. Har da gaske babu tasiri. Amma mata suna da gaggawa ne wajen ƙoƙarin yin tasiri akan mazajensu. Shi yasa wacce za ta je wajen boka, wacce za ta je kaza, wacce za ta je a yi mata wani kaza, kulumboto da kaza, ta manta da baiwar da Allah ya mata ne a sihrul halal, ga sihiri na halal wanda Allah ya bata, ta yadda za ta sihirta zuciyar mijinta ta hanya mai kyau, wanda kuma bai da ƙarshe, in ya fara har ƙarshe kenan. Akwai wata mata wata rana a Riyadh, in ban manta ba, ta auri Riyadh ta Saudiya kenan, ta auri wani, ta auri mijinta, ta aure shi, aka zo ranan tarewa. To kun ga abin da yake a sunna shine a yi alwala, a yi nafila raka'a biyu ko miji ya jagoranci sallah. Da ya shigo ya zauna, ta zauna tana ta tunani, ita kuma tana da ɗan hasken ilimi, tana jiran me zai faru, sai ta ga irin bai ma fahimci alƙiblar abin, sai ta ce kana da alwala ne? Sai ya ce bai da alwala. Ce to ai ka je ka alwala. Da kanshi yake ba da labari, take a nan sai hannun shi ya fara karwa da tsama. Sai ta ce masa baka san akwai sunna nafila raka'a biyu da ya kamata mu yi ba? Sai ce eh eh haka ne. Ya je ya alwala, ya zo ya kabbarta sallah. Da kanshi yake ba da labari a lokacin watan shi 6 kenan raban shi da sallah. Da kanshi yake ba da watan shi 6 raban shi da sallah. Yanzu kun ga a ranar farko ta aika masa da signals cewa ita rayuwanta akwai addini. Shikenan da yayi karatun sallah sai ta ji karatun sai a hankali. Aka yi sallah aka gama. To bayan kwana ɗaya biyu sai take tambayan shi ya level na karatunsa na addini kaza kaza. Sai ya ce a ya dai iya abin nan alam na sharaha da menene watini shikenan. Su ma ɗin shine yake ganin ya iya amma bai iya ba. Sai ta ce to abin da za mu yi shine, to nan ne inda nake so mu kai abu biyu, maganar da zaki faɗa wajen gyara da kuma ki fahimci tasirinki a rayuwar miji. Sai ta ce yana jin, sai ta fahimci yana jin nauyi da kunya saboda an kware masa zani. Saboda cikin abin da ya kamata mata su gane, miji bai so a kunya, namiji ba miji ba, namiji bai so a kunyata shi a gaban mata. Shi yasa komin raunin mutum in kana so ya zama mai ƙarfi, ce ya ɗauki wani abu a gaban mata, za ka ga ya tattaro ƙarfin shi na tun na shekara 7 har na shekara 40 sai ya ɗaga abu. Duk wannan yana daga cikin tasirin mace akan namiji. To namiji bai so a kunyata shi a gaban mace, ballantana matarsa. To sai ta ce, sai ta fahimci cewa yana jin nauyi. To sai ta aika ma zuciyar shi da saƙo. Ta ce wane abun ƙauna, abun kaza, abun kaza. Ta yi mai wannan shimfiɗar. Na gode ma Allah da ya azurta ka a matsayin mijina. Ha, mutumin da aka ce wata 6 bai sallah, mutumin da bai iya li'ilafi da watini ba, kuma yanzu tana cewa na gode ma Allah da ya azurta ni da kai a matsayin, ya kike tunanin wannan zai mai tasiri? Ai sai ya fara gyara zama. To alhamdulillah. Taimaki juna wajen alkhairi.
Amma in a yau ne fa, ai mijina baya sallah, ai kaza kaza. Gobe yau aka tare da ya ce watan shi 6 bai yi sallah ba, da ƙawaye sun zo, ai kun ji ba bai sallah. Haka ake yi ba. Me ko gudunmawar da kika bashi wajen canjuwa a komai? Muna misali da wannan ne na sallah, sai ki ɗauki duk wani misalin da kika san mijinki ko wanda yake abokin zamanki yana da shi a matsayin matsala. Wani matsalarsa alaƙa da iyayen shi ne, me wace gudunmawa kika bayar? Wani matsalarsa kaza, wani matsalarsa kaza, wani abubuwa da yawa. A taƙaice sai ta ce abin da za a yi, ka je kaga a unguwan nan tamu akwai masallaci da ake karatu tsakanin magariba da isha'i, ya kamata zan so a ce mijina yana halartar kaza, zan so kaza. Ta yi mai plan, ta shishirya masa. To duk abin da dama an ce duk abin da kake so mijin matarka ta bi ko kike so mijinki ya bi, kar ka bari a wuce satin farko da sati na biyu, saboda wannan satin cike yake da fulawoyi, za a shiga cikin ƙayoyi ma ba a sani ba. Take a nan miji ya ce ba matsala ba kaza. Ce kuma sallar asuba ya kamata da salloli ka riƙa kulawa da su. A taƙaice kissar tana da tsawo, amma ko kun san cewa wannan bawan Allah sai da ya zo ya zama limamin juma'a a garinsu? Limamin juma'a. Yanzu dan girman Allah wa ya ba shi gudunmawa? Matarsa. Inda a ranar farko ta ce ita ta shiga uku ta lalace, mijin da ta aura gashi, kila aljanna ce Allah ya kawo mata ta sanadiyar shi. Mun fahimta? Mu gane wannan. Kila miji na shan taba, ni duk in ka zo warin taba nake ji, ni ba na son taba. Ba haka ake yi ba. Yanzu ki ɗauke shi a matsayin mara lafiya. Mara lafiya kuma ana lallashin shi ne a nuna masa abin nan. Irin haka akwai wata baiwar Allah da mijinta ke shan taba. Bata san yana shan taba ba sai bayan sun yi aure. To da yake tana da fiqihu da hadisi, ma'ana tana da fahimta. Sai ranan nan bayan kwana kaɗan sai ta ce da shi, ina da wata matsala guda ɗaya. Sai ce, me matsalar ki? Abokananka masu shan taba gaskiya ban san kana hudda da su. Ta san shi ne fa. Amma ta ce abokananka masu shan taba ni dai ban san ka je kai zauna da su ka zo min da warin taba. Yanzu tun a nan ta ba shi wani self esteem da wani ƙwarin gwiwa da zai ji ashe dama bata gane ba, sai ya fara jin kunyarta. Ta shiga motar shi sai ta ga ɗan kwalin taba, yau ma tabbas ashe ka ɗauki abokananka ɗin nan. Kun ga yanzu ba zai taɓa shan taba a gabanta ba kenan. So duk wanda kuma zai iya haƙura da yin wani laifi na wani lokaci, ashe a hankali zai iya bari kenan. Kafin ta aure shi mutanen danginsu da ƴan uwan shi sun yi da shi ya sha, ya daina, ya kasa, ya abin nan. Amma baiwar Allah nan ta zo ta taimake shi ya bari. Da kanta take ba da labari take cewa bata taɓa kallon fuskan shi ta ce mai kana shan taba ba. Da ya shigo ta ji warin taba tare da shi, ya ce kash, sai ta ce kash, yanzu yanwa sai da ka je ka zauna da su, to a cire wannan kaya. A haka da addu'a da magana mai kyau da abin nan, bawan Allah nan ya zo ya bar taba. Wannan yana daga cikin fawa na mace, amma idan ta fahimta. Amma in kika ce fawanki daga ɗaga murya ne, to kina losing base ɗinki na baiwar da Allah ya miki. Saboda shi namiji jarumi ne, goga ne. Idan kika ce za ki ɗaga shi da ɗaga murya da abin nan, to sai ya nuna miki gaba yake da ke. Sai ƙarfi biyu su haɗu, sai a tarwatse. Ina fata mun gane. Daga cikin abubuwan da suke taimakawa wajen, ba mu da lokaci, wajen sihirce zuciyar mai gida ko miji shine girki. Wannan sanannen abu ne, amma ni zan faɗe shi ta wani ɓangare ne. Duk kuma masu bayani za ka ji ana faɗa, haka ne. Girki yana tasiri ga zuciyar mace, a kan zuciyar namiji.
Sannan inda dama ki riƙa yi da kanki. Duk lokacin da mace ta bari.